Assalamu alaikum. Ɗaukar fansar macijiya kashi na 16. Jidda, Safa da Marwa Umma take a tsakar ɗakin, hannunta goye a bayanta. Sallama Gwaggo Sakina ta tana mai kallon mahaifiyar tata da ta yi wani iri, ga tashin hankali ƙarara a fuskarta. Lafiya Umma? Waje ta samu ta zauna ta sauke ajiyan zuciya kafin ta kalli Sakina. Ina fa lafiya Sakina, ana ƙoƙarin ɗaura auren Sardauna jibin nan. Ta ƙarashe maganan kamar za ta yi kuka tsaban takaici. Ba zato ba tsammani suka ji ihu, a zabure suka miƙe suna kallon wajen. Jidda suka gani ta yi rashe-rashe a ƙasa kamar 'yar bori, sai kuka take yi. Kai Umma ta dafe sabida ta san halin Jidda da rashin hankali don ya fi ƙarfin hawata. Ita kanta Gwaggo Sakina shiru ta yi tsaban takaici. Suna fama da wannan al'amari, ga ta ita kuma za ta sake ɗaga musu hankali. Kin ga Jidda, ba na son rashin hankali. Dalla ki miƙe ko na sauke haushin uwarki a kanki. Duk ita ta ja mana ai. Aikin banza, ga kike kuma za ki tisa mu gaba kina wage baki kamar gona. Miƙe don ƙanwar gyatumarki. Umma ta faɗa tana miƙewa. Jidda ta miƙe tana zumbure-zumbure ta yi kan kujera tana ci gaba da kukanta. Ni dai wallahi ba zan yadda ba ehe. Ta ya za a yi a sa mana rana da shi amma a ce wata zai aura? Ana ɗaurawa sai dai a ɗau gawata. Duk wani haushin Gimbiya Umma ta maida shi akan Jiddat. Ganin haka ya sa Gwaggo Sakina saurin jan hannunta suka bar wajen. Hairat, jigun ta yi a ɗakin, hannunta na masifar mata raɗaɗi. Hawaye take son yi amma ta kasa. Ga hannu ya kumbura santun sai ƙyalli yake. Turo ƙofan aka yi da sallama. Yi ta yi kamar bata ji ba, don tata ta ishe ta. Zama mai ɗaurin ya yi inda Jabir ya nuna mai, gashi kuma ya koma gefe yana kallon su. Malam Yunusa ya kalli Hairat kafin ya so magana, kamar da kurma yake don a zatonsa kurma ce. Fahimtar haka yasa ta miƙa masa ya duba hannu. A nan ya gane tsagewan ƙashi ne ba karaya ba. Tofi ya yi mata kafin ya soma jan hannun. Wani mahaukacin ƙara ta sake tana warce hannun ta yi waje a guje tana riƙe da hannu, fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye. Baki Sardauna ya saki yana kallon ta, haka ma Salim kafin Malam Yunusa ya biyo bayanta. Bayan Salim ta ɓuya tana ta rantse-rantse ba za a taɓa mata hannu ba. In Malam ya yi nan ta yi nan, ganin abin ba na ƙarewa ba ne ya sa ya miƙe ya nufi wajen Salim. Ya kama hannunta ya zaunar da ita kafin ya zauna. Riƙe ta yi da kyau ta yadda ya san ba za ta gudu ba kafin aka soma gyara. Ihu sosai take tana bubbuge sa tana sambatunta. Mugu kawai, ka sake ni, wallahi in Fafi na ya kama ka ba zai bar ka ba. Mugu kawai mai kama da mage, wallahi ba zan yafe ba. Anti, Ammi, Anti Sumayya, wayyo ya Faris zai kashe ni, mugu ne wallahi. Ganin ya ƙi sake ta ta soma kai mai hari ta ko'ina, aiko ya sha cizo da yakushi. Duk sai da ta yamutsa mai kayan jikinsa. Hawaye, majina duk sai da ta goga mai a jiki. Sai da ya tabbatar an gama kafin ya sake ta. Ajiyan zuciya ta sauke tana hararsa ta miƙe da ƙyar ta koma ɗakin. Tana shiga ta yi wani sabon kuka ya zo mata. Aiko ba shiri ta sake sa. Tsantsan tausayin kanta take ji. Shin a haka za ta ci gaba da zama a gidan nan? In dai haka ne ta shiga ukunta. Ci gaba da kukanta ta yi haka har bacci ya ɗauke ta. A haka ya shigo ya same ta sai ajiyan zuciya take. Kallon fuskar ta ya ga ta yi wani fayau da ita ta faɗa. Juyawa ya fita zuwa wajen ogan nasa. A zaune ya same shi yana danna system ɗinsa kamar ba abin da ke damunsa. Alhali damuwa fal cike a zuciyarsa take. Yallaɓai, yarinyar nan ya kamata a maida ita gida. Wani kallon tara saura kwata da ya yi mai ne ya sa shi ɗinke bakinsa ya yi shiru. Shi ko ogan naku abin da yake gabansa ya ci gaba da yi. Yaya Faruk na hango zaune a kan kafet. Kansa a ƙasa. A gefe kuma Fafi ne da Ami sai Umma Hanan. Yanzu mai ka aikata kenan? Na ce mai ka aikata? Ashe kai ba za ka yi tunani kafin ka aikata abu ba kenan? Yanzu wa gari ya waya? Mu ne a ciki tsamo-tsamo. Ka samu yawo kamar mahaukata. To ka sani in dai wani abu ya sami mamana, wallahi tallahi ba zan bar ka ba sai na ɗau mummunan mataki a kanka. Tunda kai shashasha ne baka san daidai da rashin ta ba. Tukunma wa za ka aura mata iye babanmu? Fafi ya ƙarashe magana yana kallon sa don jin me zai ce. Shiru ya kamar bai ji abin da Fafin ya ce ba. Don ubanka ba da kai nake ba? Fafi ya faɗa a hasale kamar zai make sa. Wani ne ya ba shi ansa a taƙaice ba tare da ya ɗago kansa ba. Kai ka haife ta ko ni? Shiru ya rasa ansar da zai ba wa Fafi. Ko baka ji ne? Kai ya girgiza alama a'a yana sake sunkuyar da kansa ƙasa. Ba za ka buɗe baki ka ban ansa ba wato ko? Ami ta faɗa tana kallon sa ran ta ɓace. Bar shi Amina, da ni yake magana. Na ba shi nan da awa 24 na ga mamana a nan gidan.
In ko ka tsallake wannan lokacin, ka san inda dare ya maka, kuma ka shirya don ɗaure ka zan yi. Yana gama faɗan haka ya fice daga falon, Amina biye da shi. Ummu Hanan ta yi jagun idon tana hawaye. Miƙewa ya fice daga falon gaba ɗaya. Duk bayan minti sai ya duba agogo. Gumi ya soma tsatsafo masa. Miƙewa yana danna wayansa ya sa a kunnensa. Ka same ta ne? A'a sir, ba wani news a kanta. Kashe wayan ya yi, ransa na sake ɓaci. Yana tunanin yadda za su kwashe shi da Fafi. Fitowa ya daga mota ya nufi cikin gida. Hankalinsa ya kasa kwanciya da sallama a bakinsa. Ummu Hanan ne kaɗai ta amsa masa sallama. Ammi kan kaman bata nan. Kaman wani munafiki haka ya shigo cikin falon yana sunkuyar da kai kamar sabon ango. Fafi ne ya shigo falon shi da wasu folis mutum biyu. Ba Yaya Farik ba, hatta Ami sai da ta sha jinin jikinta bare uwar matsorata Ummu Hanan. Kusan a tare suka miƙe baki buɗe tsabar mamaki. Ga shi nan ku kama shi. Fafi ya faɗa yana nuna Yaya Farik wanda mamaki ya hana shi motsi. Har aka sa masa handcuff suka saka shi gaba. Idonsa akan Ami wanda bakin magana ma ta kasa, kamar wadda ta ga wani abu haka ta zabura. Alhaji! Hannu Fafi ya ɗaga mata yana kallonta. Kar ki ce komai Amina, please I beg you. Haɗiye maganan ta yi tana kallo aka tafi da Yaya Farik ba bakin magana. Da gudu Ummu Hanan ta yi ɗaki saboda kukan da ya taho mata. Wannan wani irin lamari ne a hukunce? Miƙewa ta yi daga kan dadduma ganin Salim. Harara ta banka mai tana zama bakin gadon. Ajiye mata kulan abinci yayi zai juya. Ya fita ya tsinkayi muryarta, don Allah ku bar ni na tafi. Mamanmu hankalinta a tashe yake, ku bar ni na tafi please. Tana faɗa hawaye na bin kumatunta. Shi kansa tausayinta yake ji amma ba yadda ya iya da ogan nasa. Ko magana kasa mata ya fita waje. Kai tsaye ɗakin Sardauna ya nufa amma baya nan. Hakan yasa ya fito falo, a nan ma bai gansa ba. Zama ya a nan ya rakka uban tagumi ko sallamarsa bai ji ba. Dama ko da hankalinka ba za ka ji ba bare ka bar wannan duniyar. Lafiya? Ya faɗa a hankali yana zama kusa da shi. Dogon numfashi ya ja kafin ya so magana. Lamarin yarinyar nan ne. Yi yayi kamar bai ji ba. Daga baya ma miƙewa ya bar masa falon ya shige ɗaki. Idanuwansa ya lumshe yana addu'an sauƙi mata. Sarauniya Nusaiba. Ammi, an faɗa miki yarinyar da za mu yi sadaukarwar da ita kuwa? Ƙafanta ta sauke tana ajiye wayan hannunta a kan tebur kafin ta kalli ɗan nata. Ya siffanta mai ita har da sunanta. Cike da zumuɗi ya tambaye ta, "Which name, Ammi?" Khadija. Ta furta a hankali, buɗe baki har da yayi zai tambaye ta. Ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga mai hannu. Ka ga babana, ba na son wannan gaggawan naka wallahi. Ka bari gobe zan faɗa muku. Yanzu na gaji ne, kaina ma ciwo yake min. Ta faɗa tana dafe kanta gudun kar ya sake ɓallo wata magana. Ki je ki sha magani sai ki kwanta, na san gajiya ne. Kai kawai ta ɗaga mai ta miƙe ta yi bedroom ɗinta. Yaya Farik na hango zaune a kan wani benci, idonsa ya masifar yin ja tsabar ɓacin rai. Ko magana ya kasa sai kukan zuci. Ya kasa fahimtar zancen, tabbas kidnapping ɗinta aka yi amma waye ne? In ko ya gane waye sai ya kusa raba su da duniya. A ɓangaren Ummi kuwa, sake gwada wayan ta yi a karo na ba adadi amma ansar guda ce, wayan a kashe take. Wai me ke shirin faruwa ne? Anya ban yi kuskuren haɗa auren Sardauna ba? Duk wannan zancen a zuci take, bata san a fili take yi ba. Ummi, Ruma ta kira sunanta tana zama kusa da Ummi. Kallonta Ummi ta yi kafin ta sake mai da kanta ga wayanta tana ƙoƙarin kiransa. Yaya Zalin ya ajiye aikinsa gaba ɗaya. Sauke wayan ta daga kunnenta tana kallon Ruma da mamaki a fuskanta. Ya bar aikin? Kai ta ɗaga mata alamar e. Runtse idonta ta yi saboda wani haushi da takaicinsa ya sake kama ta. Wato shi dai ba zai bar wannan halin ba ko? Shi komai zuciya irin haka ba riba, da shi maƙiyansa za su yi amfani. Dafe kai ta yi jin wani yanayi da take ji. Ringtone ɗin wayanta ne ya sa ta ɗago kanta, sunansa ne ya bayyana a kan sikirin na wayan. Da sauri ta ɗauka, ko sallama bata ansa ba ta soma tambayarsa. Kana ina ne babana? Me ka aikata haka ne? Duk inda kake ka zo, ina son ganin ka da gaggawa. Ajiyan zuciya ya kafin ya motsa madaidaicin leɓɓansa ya soma magana kamar wanda aka wa dole. Kina lafiya Ummi? A fusace ta soma magana don tambayarsa ta bata haushi. Ban sani ba, na ce ban sani ba. Kana tunanin akwai wata lafiya da zan yi bayan baka nan? Ka fi kowa sanin damuwa ta ai. Ta ƙarasa maganar tana fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Da sauri ya soma magana duk ya biya da barbarce.
Gani nan zuwa Ummi yanzu, please ki yi shiru. I don't want you like this. Please stop. I'm coming now. Ya ƙarashe maganan with cracking voice kamar shi ma zai yi kuka. Duk duniya bai da kamarta, baya son damuwanta. Kashe wayan yayi ya ɗauki na motansa. Ƙira Ferrari ya fice, ko neman Salim bai yi ba. Shi da kansa ya yi direbin zuwa masarauta. Bai damu da kallon da ake masa ba, kai tsaye part ɗin Ummi ya nufa. Bai tadda kowa a babban falo ba. Direct falon ɗakin ta ya nufa, a nan ya tadda ta daga ita sai Ruma. Ganinsa ya sa Ruma miƙewa daga jikin Ummi tana gaishe shi, amma ba ta ita yake ba. Kusa da Ummi ya nufa ya zauna kusa da ita. Ganin haka ya sa Ruma ta miƙe ta bar wajen. Tana fita Ummi ta kalli Sardauna ranta a mugun ɓace ta ce, "Yanzu kai kenan ba za ka daina wannan ɗan banzan zuciyan ba ko? Ka san dalilin da ya sa na sa maka son zama jami'i kuwa? Sabida wasu dalilai wanda a yanzu ba zan faɗa maka ba. Amma duk ka yi fatali da komai. Shin ka yi tunanin ya zan ji in na ji? Kai in zuciyarka ta yanke hukunci shi kenan ba mai sauya ka ko? To bara ka ji, ɗaukar fansa nake so kai." Kuka ne ya ci ƙarfinta sosai. Gaba ɗaya hankalinsa ya sake tashi fiye da ɗazu. Kansa ya kulle. Lallashin Ummi ya soma yi amma sam ta ƙi kula shi. Daga baya ma ɗaki ta wuce abinta ta saki ta bar shi a nan. Gaba ɗaya kansa ya kulle, tunaninsa ya tsaya cak. Dole na yi wani abu. Ya furta yana miƙewa, ya bar falon zuwa ɗakinsa. Zama ya a bakin gadonsa, ya sa hannu biyu ya dafe kansa. Abin duniya ya taran mai a ka. Ganin tunani ba nasa ba ne ya sa ya miƙe ya nufi toilet don yin wanka. Bai fi 30 minutes ba ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa. Gaban dressing mirror ya nufa yana zama a kan kujera. Wani towel ƙarami ya sa ya soma goge jikinsa da shi kafin ya shafa wani cream. Cikin ɗan sauri ya sa kayansa don yana so sai ya yi magana da Ummi kafin ya koma can gida. Cikin shiga ta alfarma ya fito, jikinsa sai ƙanshin turare yake kamar wanda aka watso miya a ciki. Part ɗin Ummi ya nufa, zuciyarsa na fargaba fiye da ɗazu. A zaune ya tadda ta tana duba wasu takardu. Zama ya akan kafet kusa da ƙafanta. "Ummi," ya kira sunan cikin sanyin murya. Ɗagowa ta tana kallon ɗan nata. Duk da ya bata tausayi amma bata nuna hakan ba. "Ka tashi ka ban waje." Sunkuyar da kansa ƙasa yayi yana jin kamar ya fasa ihu. "Ummi, don Allah ki yi haƙuri, kuskure ne." "Kuskure ko? Wai ma har kana da bakin magana baccin abin da ka yi?" Shiru ya kamar baya falon yana sauraron ta. Kansa ƙasa ya kasa ɗagowa. "Tun da kai yanzu ka riga da ka yi free da gida ko? Ba ka ji. To aure ba fashi sai an yi. Sannan dole ka dawo masarautar nan kafin biki tunda an janye hukuncin." "Ummi," hannu ta ɗaga mai, "ba na son jin komai, kawai ka dawo gida don jibi ne auren." Bai san sanda ya gwagwalo idanunsa waje ba. "Aure jibi?"